أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، barkan mu da saduwa yan uwana ɗalibai a wannan shiri na sira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tsangaya ta Africa TV 3 Hausa. Wannan shine kuma majalisin mu na 11 a cikin wannan sira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗalibai yan uwana ba su manta ba, a baya mun tsaya akan abin da ya shafi fathu Makka da abubuwan da suka gudana a cikin sa na darussa. Yau kuma za mu tashi akan amul wufud. A baya mun yi magana kan gazawatar Rasuli sallallahu alaihi wasallam, mun yi magana kan gazwat Badar, mun yi magana kan gazwat Uhud, mun yi magana kan gazwat Hunain, gazwat Ahzab, Khandak kenan, mun yi magana kan gazwat Tabuka, mun yi magana kan saraya da yawa da suka gudana a baya. To babban darasin da wannan saraya da kuma gazawar suka nuna, ƙarfin musulmi da Allah subhanahu wa ta'ala ba su tamkini a bayan ƙasa, ta yadda ba wanda zai iya tunkara musulmai kuma yanzu ya iya cewa zai ga bayansu ko ya galabaitar da su ko ya musu wani abu wanda za su iya galabaita. To musulmi sun samu nasara mai girma, sun samu ɗaukaka, an samu musulunci ya yi tarsihi, ya shiga ko'ina. Da haka yanzu kafirai da kansu da mushrikai suke kawo kawunansu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin wanda suka miƙa wuya, kuma sun yadda da dukkan abin da za a gindaya na sharuɗa a wannan lokaci. To da yawan su sun miƙa wuya bayan musulunci ya mamaye Jaziratul Arab gaba ɗaya. Mun gani kuma yadda Rumawa suka yi ƙoƙarin yaƙar musulmi waɗanda suke a ƙarƙashin kulawar Rumawa na Jaziratul Arab, amma Allah ta'ala bai ba su iko ba. Sun fito a cikin sojoji kusan 40,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da mutum 30,000, amma Allah bai kaddarta aka yi wannan yaƙi ba na Tabuka. To wannan ya sa tsoro da firgici a cikin zukatan da yawa daga cikin kafirai waɗanda suka nemi su ma su dawo su miƙa wuya yanzu su musulunta, su yadda da musulunci shine addini kawai. To a shekara ta 9 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, summiya al'amu tasi' lil hijra ba'da bi'amil wufud. Wannan shekara an kira ta da amul wufud, haisu bada'at wufud al-qaba'il al-arabiyya fil tawafudi على المدينة لإعلان إسلامهم ومبايعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقد ذكر كتاب السيرة أن عدد الوفود بلغ 60 وفدا، منها ما ذكره الإمام البخاري. Akwai abin da malaman sira suka ce wafd. In aka ce wafd, su ne jama'a, jama'a na kabila ko jama'a ta al'umma wanda za su kawo kansu ba tare da an je an yaƙe su ba, sun yadda sun kawo kansu a matsayin baƙi da za su karɓi addinin musulunci. Imam al-Bukhari ya kawo wasu daga cikin wannan wufudin wanda adadinsu ya kai guda 60, amma ga Imam al-Bukhari ya kawo Banu Tamim da kuma wafd Abdul Qais, wanda dukkansu suna daga cikin wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma wafd Bani Hanafiya, su ma sun kawo kansu. Wafd Najran, mutanen Yaman, kiristoci na Yaman da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka miƙa wuya. Allazi lam yuslim wa radiya bil jizya, wanda bai musulunta ba amma ya yarda da zai biya jizya, su ma sun kawo kansu. Sannan wafdul ash'ariyyin wa ahli Yaman, akwai wafd al-ash'ariyyin, mutanen Abu Musa al-Ash'ari, su ma sun kawo kansu. Da mutanen Yaman, wafd Daus, mutanen Daus su Abu Huraira, su ma sun kawo kansu. Wafd Tai, mutanen Tai, su ma sun kawo kansu. Wa Adi bin Hatim at-Ta'i, Adi ibn Hatim at-Ta'i wa ghairi zalika, da makamantan wannan duka sun zo. Kowa ya miƙa wuya, ya yarda da musulunci shine addini yanzu. Waɗanda kuma ba za su musulunta ba sun yarda za su zo su biya jizya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin su Abdul Qais yana daga cikin wafdu Abdul Qais da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugaban su Abdullahi bin Ashaj ya koma gefe, ya yi wanka, ya shirya kimtsa tukunna, sannan ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan yan uwan sun zo dagaja dagaja duka a cikin alamar kura da tafiya, amma shi sai da ya kimtsa sannan ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, Inna fika la khaslatani yuhibbuhum Allah wa rasuluhu, al-hilm wal ana, kamar da Imam Muslim ya kawo a cikin sahihinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tare da kai akwai kyawawan ɗabi'u guda biyu wanda Allah da manzon suna son su, haƙuri da kuma bin san abubuwa a sannu a sannu. To bayan wannan wufu ɗin suna ta zuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an kuma yi umarni da yin aikin hajji a wannan shekara ta tara ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagorantar da Abu Hurairah, Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu an, a matsayin jagoran da zai jagoranci sahabbai a je a yi aikin hajji. Lam yuhajja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal fati, walakin i'tamara faqat. Shekarar 8 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Fatu Makka bai aikin hajji ba, saboda ba watan aikin hajji ya shiga ba, ya shiga ne kawai yayi umara ya fito. Wa amara Ababakar radiyallahu an alal hajj, ya umarci Sayyidina Abubakar ya je aikin hajji tare da sahabbai kusan mutum 300, suna ɗauke da kuma dabbobi guda 20 waɗanda aka je da su. Wa nazara suratul bara'a, suratul bara'a ta sauka a wannan lokaci, yawmun nahar, a ranar yanka. Fa arsala annabi sallallahu alaihi wasallam aliyan bi risalati ila nasi mufadatan Ali bin Abi Talib radiyallahu anha mufadaha. Sayyidina Ali ya tafi da saƙo bayan baya daga cikin tawagar da manzo Allah sallallahu alaihi fara aika Abubakar da ita, amma daga baya manzo Allah sallallahu alaihi ya tura Sayyidina Ali ya je bi bayan Sayyidina Abubakar ya je sau karanta musu suratul bara'a. In ya je kuma ga abin da zai gaya mutane idan aka taru a ranar a wajen aikin hajji da mushrikai ma su ma suna zuwa, ya gaya musu cewa la yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina, ba wanda zai shigar aljanna sai rai wanda take mumina. Wala yatufu bil baiti uryana, kar a sake tawafin Ka'aba tsirara daga yau. Mushrikai tsirara suke zuwa saboda suna kallon dukiyar da suka sai tufafin jikinsu haramun ce, da haka ba sa zuwa su je su kusanci Allah ta'ala da haramun. In ba kuma ta ba ginin ɗakin Ka'aba sun tara iya abin da suka samu ne na halal suka gina ɗakin Ka'aba da shi, abin da ya rage kuma ba su da kuɗi sai suka bar shi a hakan. Wala ya hujja ba'da al'am mushrikun, daga wannan shekara kada wani mushriki ya ƙara zuwa aikin haji. Wa man kana bainahu wa bain rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ahadun fa ahaduhu ila muddatihi, duk wanda akwai alƙawali tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ba za a taba shi ba, ba za a mai kaza ba, wannan alƙawalin za a tabbatar da shi, ba za a rushe shi ba. Girman alƙawali a musulunci na da kima, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tabbatar da shi. Wa hadhihi al-mufasalatu ma'a al-mushrikin kana qad ana awanuha ba'da 22 aman min ad-da'wati wan nubuwa wal wahyi. To nan ne ƙarshen kafirci ya zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya shekara 22 yana ta wa'azi, yana gabatar da da'awa da manzanci da kiran mutane. To bayan wannan shekaru 22 kuma yanzu musulunci ya kafa kafa kenan, da aka kafirai an sallame su, ba wanda kuma zai ƙara samun wani tasiri a cikin musulunci. Bayan shekara ta tara, shekara ta 10 da ta zagayo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je hajjin bankwana. Ita ce ta farko, ita ce kuma ta ƙarshe. Shi yasa aka kira ta da hajjin bankwana, ba ma kira ta da hajjin farko ba saboda wani kare tsammana ko ta a bayanta. Kai tsaye aka ce mata hajjatul wada a shekara ta 10, hajjin bankwana. Kharaja annabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada naharan ba'da an tarajjala iddahana wa tatayyaba fabata bi dhul hulayfa wa qala sallallahu alaihi wasallam atani laylatan atin min rabbi faqala صل في هذا الوادي المبارك وقل عمرة في الحج في حجة فأحرمها قرانا. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani mai sako ya zo mini, ma'ana an mun wahayi da daddare, mala'ika ya zo ya gaya min cewa ya kai annabin Allah, ka je zuwa ga wannan wadi, ma'ana wannan wadi mai albarka din, ka je ka yi umara a cikin aikin hajji, ma'ana ka yi kirani kenan, ka haɗa su. Lokacin aka umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi aikin hajji. Wa dakhala sallallahu alaihi wasallam Makkah yawm al-ahad bukratan min kuda'i min thaniyat al-ulya. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga garin Makka a ranar Lahadi da sassafe daga ta ɓangaren Kuda, a ɓangaren da ake kira da thaniyatul ulya. Wa dafa lil qudum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tawaf al qudum fa rammala thalathan, yayi sassarfa, ya zaga Ka'aba so uku a sassarfa, hannunsa na dama yana waje, yayi sassarfa. Wa masha arba'an, ya zo kuma yayi shiga da tafiya wajen tawafinsa har sau huɗu. Sun kharaja ila Safa, daga nan kuma ya tafi Safa, fa sa'a rakiban, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa kan dabbarsa. Summa amara man lam yusiq Alhadiya bi fasakh alhajj ila al-umra. Wanda bai zo da dabbar sa ba domin yin umara ba, sai manzo Allah domin aikin hajji ba, manzo Allah sallallahu alaihi umarce su da su warware aikin hajjin su mai da ita umara kawai, saboda ba zo da budna ba, ba zo da dabbar da za su yanka ba. Falamma kana yawm tarwiya tawajjaha sallallahu alaihi wasallam ila Mina. Manzo Allah sallallahu alaihi a ranar 8 ga wata ya tafi zuwa Mina domin kwanan Mina. Fa salla biha zuhra wal asr wal maghrib wal isha wa bata biha. Nabi sallallahu alaihi sallar azhar da al'asr da maghriba da isha'i, ya kwana kuma a Mina. Wa salla biha subha, yayi sallar asuba kuma ana. Falamma tala'at ash-shams sara ila Arfa. Da rana ta daga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Arfa, ranar 9 ga wata kenan. Wa darabat qubbatuhu, a can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi Namira ya je kafa tantinsa a Namira. Fa qama biha hatta zalat ash-shams, har sai da rana ta gushe. Fa khataba an-nasa wa salla bihim az-zuhra wal 'asr bi adhanin wahidin wa iqamatayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mutane sallar azhar da al'asr da kiran sallah guda ɗaya da iqama guda biyu, ma'ana jam'i kenan. Summa raha ila al-mawqif, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafi zuwa wajen tsayuwarsa. Falam yazal yad'u wa yuhallil wa yukabbir hatta zaghat ash-shams. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu yana kabbara, yana tasbihi, yana tahmidi, yana tahlili har sai da rana ta faɗi. Summa dafa ila Muzdalifa ba'da al-ghurub, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Muzdalifa ya zo kwana, wa bata biha, ya kwana a nan, wa sallar subha, ya sallar asuba. Summa waqafa bil mash'ar al-haram hatta asfarra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan wajen har sai da rana ta fito ta yi ja, ma'ana ta fito kenan kamar irin alamar ƙarfe 7 zuwa 8. Summa dafa sallallahu alaihi wasallam qabla tulu'i shams ila Mina. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sake dawo Mina, farama jamratul Aqaba, ya zo ya jefi shedan bi sab'a hasayatin, da tsakon kwani guda bakwai. Wa fi salati ayyam at-tashriq kana yarmi fi kulli yawmin minha al-jamarat thalath mashiyan bi sab'a, yabda billati tali al-khayf thumma al-wusta thumma bil jamrat al-aqaba, wa yatulu ad-du'a inda al-ula wa thaniya. A kwanaki ukun bayan sallah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Mina, ya dinga zuwa kuma yana jifa shedan. Sai amma sai rana ta daga, yana zuwa da tsakon kwaninsa guda bakwai. Ya je fara da jamratul ula, sannan jamratul wusta, sannan jamratul Aqaba. Ya tsaya kuma jamratul ula da jamratul wusta, ya yi doguwar addu'a, amma da ji ta ƙarshe bai tsaya addu'a ba. Summa nahara sallallahu alaihi wasallam yawma nuzulihi Mina, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yanka dabbarsa. Wa afada ila albayt, sannan kuma ya wuce zuwa ɗakin Ka'aba. Fa tafa biha sab'an summa ata siqaya fastasqa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya wuce a ranar sallah din, ya wuce Makka, ya je tawafi, sannan da ya gama ya zo ya sha ruwan Zamzam, sai ya dawo Mina. Summa nahara nafara bil yawm thalis fa nazala al muhassab wa amara Aisha radiyallahu anha min at-Tan'im. Ya umarci Aisha ta koma Tan'im ta je ta yi umara, saboda lokacin da aka zo jini ya zo mata na al'ada, farkon haila da ta yi kenan, radiyallahu ta'ala anha. Wa kanat hadhihi hajja tusamma hajjatul wada li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yahujja ba'daha. Wani tace ake cewa hajjatul wada domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin aikin hajji ba sai a kanta. Umuratuhu sallallahu alaihi wasallam, umarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a rayuwarsa guda huɗu ce. Kulluhunna fi Zulqa'da, duk a watan Zulqa'da yayi su, illa lati ma'a hajjatihi, sai wanda yayi a lokacin aikin hajjin sa, ita ce manzo Allah sallallahu alaihi yayi ta a watan Zulhijja. Al'ula, ta farko, umratul Hudaybiyya, sulhun da aka yi na Hudaybiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo yayi umara. Wa hiya awwaluhunna sanatu 60 hina ma saddahu al-mushrikuna an al-bayt, yayin da mushrikai suka hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ɗakin Ka'aba, lokacin da ya samu yayi umara ta farko kenan. الثانية عمرة القضية في العام المقبل, waccan a shekara ta shida. Bayan shekara ta zagaye kuma shekara ta bakwai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dakhala Makka fa qama biha thalathan thumma kharaja ba'da ikmal umratihi. Ya zo Makka yayi umara da ya zauna kwana 3, bayan yana gama kuma ya juya koma Makka ya Madina. Umara ta uku, umratu allati qaranaha ma'a hajjatihi, umarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tare da aikin hajjinsa. Sannan al-umratu rabi'a umratu min al-Ja'rana lamma kharaja ila Hunain thumma raja ila Makka fa'tamara min al-Ja'rana. Lokacin da ya tafi yaƙin ya tafi Ja'rana, ya dawo ya tsaya nan Makka yi umara, sannan ya koma a Madinarsa.
Fi sahihaini an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala i'tamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba umar. Manzo Allah sallallahu alaihi umara guda huɗu, kulluhunna fi zilqa'da illa allati kana ma'a al-hajj ma'a hajjatihi. Umratun min al-Hudaybiyah wa umratun min al-'am al-muqbil fi zilqa'da wa umratun min al-Ja'rana haythu qasama ghanaim Hunain fi zilqa'da wa umratun ma'a hajjatihi. Wannan shine nassi da ya tabbata kan umarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu. Ba'da al'audatu min al-hajj, bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya dawo garin Madina daga aikin hajji, tajahaza jaishi Usama, ya shirya runduna ta Usama bin Zaid dan su je su yaƙi a wasu nahiyoyi waɗanda ba su musulunta ba. Bada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi tajhiz jaishi Usama ila jaysh ila Sham ba'da audati min al-hajj al-wada bi shahrayn aw akthar. Manzo Allah sallallahu alaihi bayan dawowarsa daga Makka aikin hajjinsa da wata 2 ko dan wani abu makamancin haka sama da haka din, ya shirya jaishi Usama dan su je su yaƙi mutanen Sham. Wa ja'ala alaihi Usama bin Zaid bin Haritha. Manzo Allah sallallahu ya shugabanta da Usama bin Zaid bin Haritha a matsayin jagora. Wa amarahu an yatawajjaha ila Bilqa wa Falastin. Manzo Allah sallallahu ce bi ta wajen Bilqa da kuma Falastin ya je ya yaƙe su. Fatajahaza an-nasu wa fihim al-muhajirun wal ansar wa kana ma'ahum Abu Bakar wa Umar radiyallahu anhum. Wa balagha adaduhum 3000, ولكن هذه الحملة تأخرت بسبب مرض النبي صلى الله عليه وسلم. A cikin rundunar da manzo Allah sallallahu ya aika din akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, sojojin su sun kai mutum 3000, amma dai ba su fita zuwa wannan yaƙin ba saboda rashin lafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi dinga yi, wanda ita ce rashin lafiyar ta bankwana, ajalinsa na bankwana. To ya dan jinkirtar da tafiyar waɗannan sojojin su Usama din ba su samu suka karasa wannan tafiya din ba. To wannan su ne sojojin Usama wanda manzo Allah sallallahu tura su je su yaƙi Balqa da kuma Falasɗin a ƙasar Sham. To amma bayan wafatin manzo Allah sallallahu sun kama hanya za su tafi, wafatinsa kuma sai suka ji labari suka dawo. Da ƙarshe dai Sayyidina Abubakar ya mai da su sun koma sun tafi, an je kuma an yi wannan yaƙi din. To darussan da muka ɗauka cikin wannan akwai tambayoyi kamar haka. Min waqi ma darasta ma ahammu ma waqa fi am at-tasi' min al-hijra. A cikin darasin da kuma ka karanta yanzu, menene manyan abubuwan da suka faru a shekara ta 9 bayan hijira? Tambaya ta biyu, ma adadul umarat allati qama biha annabi sallallahu alaihi wasallam wa bima summiyat hajjatuhu wa lima? Umara nawa manzo Allah sallallahu alaihi yayi a rayuwarsa? Yaya kuma suna aikin hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma dan me yasa, in kuka faɗi amsar, dan me yasa aka kira ta da wannan sunan? Tambaya ta uku, ma sababu tawaqquf hamalatu Usama radiyallahu anhu? Me ya jinkirta da rundunar Usama ba su je wannan yaƙin ba? Me yasa suka dan samu jinkiri na zuwa wannan yaƙin nasu? A kawo amsa cikakkiyarta. Wafatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Rabiul Awwal a shekara ta 11 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan bala'i ne wanda musulmi ba su taɓa manta da shi ba a rayuwarsu. A duk yadda suke jin daɗi a ransu, in suka tuno da mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dole bakin ciki na damun musulmai, hankalinsu kuma yana tashi, zukatansu suna raurawa, saboda musiba ce da duk duniya ba taɓa irinta ba, wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alamma al-maradu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'da audati min hajjat al-wada bi hawali 3 ashhur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara rashin lafiya kusan bayan dawowarsa daga aikin hajji da kusan wata 3, yana ta fama da rashin lafiya, ya kwanta ya tashi, ya kwanta ya tashi. Wa kana ba da shakawahu fi baiti Maimuna radiyallahu anha. Tun manzo Allah sallallahu gidan Maimuna ya fara kukan cewa bai da lafiya, ya fara fahimtar cewa rashin lafiya ta fara mai tsanani. Wa sahha fi Sahih al-Bukhari anna shakawahu ibtada'at منذ العام السابع عقب فتح خيبر، بعد أن تناول قطعة من شاة مسمومة قدمتها له اليهودية زوجة سلام بن مكشم عليها لعنة الله. Manzala sallallahu ya tabbata sai Bukhari ya fara magana cewa yana jin dai jikinsa ba daɗi tun kafin rasuwarsa da shekara 3, yayin da aka yi fatawa Khaibar. Wata matar wani Bayahudi, Sallam bin Miksham, ta ba manzala sallallahu naman akuya ya ci, amma sai da ta sami guba. Manzala sallallahu bai sani ba kuma ci wannan guba din. Wa qad talaba sallallahu alaihi wasallam min zawjatihi an yumarrida Fi baiti Aisha radiyallahu anha, فكانت تقرأ المعوذتين وتمسح عليه بيديه هو صلى الله عليه وسلم لبركتها. Aisha radiyallahu anha ta kasance idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi izinin matansa cewa yayi a rashin lafiyarsa da jinyarsa a ɗakin Aisha radiyallahu anha, kuma duka sun aminta, sun ba shi dama ya zauna ɗakin Aisha radiyallahu anha ya jinyarsa. To duk sanda kuma rashin lafiya ta motsa, sai ta kama hannun manzo sallallahu ta mai tofi na mu'awwazataini, qul wallahu ahad, qul a'udhu bil falaq, ta shafa masa a jikin saboda albarka hannunsa. Yayin da rashin lafiya ta yi tsanani gare shi har ya zama ba zai iya fitowa sallah ba, sai da aka umarci Sayyidina Abubakar radiyallahu an yana jagorantar mutane sallah, har manzo Allah sallallahu alaihi isharar cewa Abubakar da ya ji gaba da mutane sallah. Aisha radiyallahu anha take cewa, ya Rasulullah, ka san mutum ne mai rauni wanda baya iya da tsayuwa akan kukansa, yana da kuka da yawa. Haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam takura mata cewa a dai bari Sayyidina Abubakar din ya ja mutane sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya fito dai ya ga sahabban suna sallah a tare da Ali bin Abi Talib da kuma Abbas, suna riƙe da kafadun manzo Allah sallallahu alaihi suna jansa. Haka ya daddafa su har ya zo masallaci, ya ga yadda sahabbai suke sallah. Shi ma ya shigo yi musu sallah, ya musu khutba, yi musu khutba mai tsawo, har ya dinga faɗin abubuwan da suka shafi duniya da lahira a ciki. Yake ce musu akwai wani bawa daga cikin bayin Allah, inna abdan khayyarahu Allahu bayna an yu'tiyahu min zuhratid dunya wa ma sha'a wa bayna ma indahu fakhtara ma indahu. Yace akwai wani bawa da Allah ta'ala baya zabi tsakanin abin da yake wajensa da kuma abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bawan ya zaɓe tafi ya zaɓe abin da yake wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya gane wannan abin sai Sayyidina Abubakar. Abubakar radiyallahu anhu ya fashe da kuka, yana ta kuka saboda wannan abin da ya fahimta cewa wanda aka ba zaɓin nan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusan zuwa kenan. Yayin da mutuwa ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha tana rungume da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan tsakanin kirjinta da cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance a jikinta haka. Ta kasance tana kallon sa yana cikin wannan wahala halu da yake ta ji din da kuma zafi da yake ji. Akwai ruwa a gefensa, yana sa yi hannunsa a ruwa yana shafa fuska, yana la ilaha illallah, inna lil mauti sakarat, lalle mutuwa tana da magagi. Hakan nan manzo Allah sallallahu alaihi dinga shafawa, yana riƙe da gemunsa, yana ta cewa ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim, ina tare da wanda Allah ta'ala ya musu ni'ima, Allahumma fi rafiqil a'la, Allah babban matsayin nan nake roƙonka. Aisha radiyallahu anha ta fahimci haka daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zabi koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. A daidai wannan lokaci ne Aisha radiyallahu anha, Fatima radiyallahu anha ta shigo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana waƙar ba aba ya bakin cikin babana, tana kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata laisa ala abaki abiki karbun ba'd al-yawm, daga yau babanki ba zai ƙara haɗuwa da wani bakin ciki ba. Haka nan ta shiga aka karɓi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da safe. Kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jikin na Aisha a ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuƙa na ƙarshe a rayuwarsa shine aswaki, wanda ya haɗu da yawunna na Aisha radiyallahu anha ta karɓa wajen ɗan uwanta, ta tattauna masa, tattauna manzon Allah sallallahu ta bashi ya aswaki tsafce bakinsa. A daidai lokacin Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Abubuwa sun faru wanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu suka ce ba su yarda da mutuwarsa ba, har ya zara takobi duk bai sun kiɗi mai sun ruɗe. Sai da Sayyidina Abubakar ya shigo bayan yana awali Madina, yana gidan wata matarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Yana zuwa ya buɗe fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbance shi, ya ce masa kai mai tsalki ne, kana raye haka nan kuma bayan mutuwarka kana da tsalki ya Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, duka sahabban ma basu ma iya samun mallakar zuciyarsu cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba. To lokacin aka tuna musu da faɗin Allah ta'ala wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. A wannan lokaci ne Sayyidina Umar da sauran sahabbai suka samu natsuwa cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, babu shakka akan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatima radiyallahu anha ta shigo tana kuka, tana cewa ya abata ajaba rabban du'a, ya abata min jannatil firdausi ma'awa, ya abata ila Jibril ahu. Tana kuka tana cewa ya babana ka amsa kiran Ubangijinka, ya babana makomarka ita ce aljanna firdausi, ya babana ka amsa kiran mala'ika Jibrilu. Haka rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙare, amma risalarsa ba ta ƙare ba.
Tana nan dawwame ila yawmil qiyamati, babu abin da zai yanke na wannan risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda amintacce ne da Allah ta'ala ya amintar da shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nan ne ƙarshen wannan halka din. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.